أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin cin abinci. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A wanda ya mafarki sai ya ga ya ci abinci, ya cika cikin shi har ya ƙoshi sosai. To, kamar yadda magabata suka yi bayani, sun ce wannan mai mafarki yana kwaɗayi ne akan wata tsirfa, wato yana kwaɗayi akan ɗawainiya kan sana'a, ko a ce yana neman wata sana'a wacce zai riƙe kanshi da ita. Yawwa. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga wani mutum daban ya kira shi zuwa ga abinci, wato ya masa tayin abinci. To, wannan mafarki nasa yana nuni da ainihin shi mai mafarkin zai yi wata tafiya mai tsawo. Abin da yake nufi kenan insha Allahu. To, tayin abinci kenan. Idan kuma lokacin da ya yi mafarkin ya ga ana mai tayin abinci, sai ya kasance da tsakiyar rana ne, sai ya ga da rana tsaka, sai ya ga ga wani nan yana mai tayin abinci a mafarki. To, hakan yana nuni da shi wannan mai mafarki zai samu hutu da jin daɗi daga wasu matsaloli da wahaloli na rayuwa. Idan kuma a lokacin sanyi ne, sai ga ana tsakiyar sanyi, lokacin sanyi, sai ga ga wani mutum nan yana mai tayin abinci a mafarki. To, wannan mafarki nashi yana nuni da shi mai mafarkin zai yaudari wani mutum kafin shi a yaudare shi. Za a yaudare shi, amma sai ya fara yaudara tukunna. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata daga fassarar mafarkin cin abinci. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum.